Assalamu alaikum. Barka da kasancewa da mu a wannan session. Wannan session, insha Allahu ta'ala, za mu yi bayani akan abin da ake cewa, ko in ce hanya da ake bi ake WhatsApp business advertisement. Yadda ake WhatsApp business advertisement. So a wannan Strict Sale Entrepreneurship, dogaro da kai, za mu yi bayani ne a game da yadda ake mene WhatsApp business advertisement, shine ad. So ana ad, me amfanin advertisement? Shine abin da za ka tallata. In gida ne aka samu na siyarwa ka saka hotonsa, so ya za a yi ka tallata shi kuma mutane su biyo ka? Akwai hanyoyi da ake bi da tarin yawa wanda mutane za su biyo ka kuma daga maybe Facebook ko Instagram ko YouTube, duka za ka iya, ko Twitter, duka mutane in suka kalli wannan abun za su biyo ka WhatsApp ɗinka direct. To ta yaya za ka yi wannan abun? Shine yanzu zan gwada mana. Ina fata kun fahimta. So in ka tafi WhatsApp business ɗinka kamar haka, wannan shine WhatsApp business ɗinmu. So bari mu je ga catalog. Sai aka ce in ka zo ga catalog akwai hanyoyi guda biyu. Tools, sorry. In ka zo tools, gashi an ce advertisement nan, gashi advertise, advertise, ka taɓa shi. In ka taɓa advertise, hanya biyu ne wanda duk zan gwada mana su yadda za ka bi. So nan an ce create ad. Kun ga wannan kayana ne da na yi posting, shine Profit Margin Blueprint PMB. Ana sai da shi ₦10,000. Shin a kansa zan yi ko a kan mene ne? So bari in selecting ɗinsa, ko kuma a'a, bidiyo kake so ka ɗauro ko kuma hoto. Dukkanin abun da kake so, to wanne kake so? In hoto ne, in ba wannan ɗin kake wanda ka ɗaura a can ba, in wani sabo kake so ka ɗaura, za ka taɓa nan. In kuma akwai shi a nan, kamar ka yi posting yanda a bidiyon mu na baya muka gwada, za ka zaɓe shi sai ka selecting. To yanzu muna so mu saka sabo. Kun gani? Muna so mu sa mene? Sabo. Sai mu danna next. Sai ya kawo mu. Kun ga nan da muka danna next, kun ga ya nuno mana mene? Nan ga photos, nan ga videos. Me kake so ka sa? Abin da kake so ka tallata nan a bidiyo ka ɗauke shi ko a hoto? To ni yanzu wanda nake so a hoto na ɗauke shi. So ina so in tallata abu ne akan wannan dogaro da kai, shi kansa wannan course ɗin. Da na zaɓe shi sai na yi haka, sai na yi posting ɗinsa. Ina fata kun fahimta. Kun gani? Da na yi posting ɗinsa, ku lura da wani abu guda ɗaya. Nan gashi an ce WhatsApp. Ina fata kun gane, nan gashi an ce WhatsApp. Kuma gashi an ce a Ɗan Ciroma Digital ni ne sponsor ɗin. Ko advert ɗina ne, ni ne sponsor. So abin da za ka yi a nan, gashi nan like, ga share, Ɗan Ciroma Digital WhatsApp. So na riga na seta a wannan WhatsApp ɗin nake so mutane su zo. Kuma daga ina nake so? Kun gani, automatic ya nuna min daga Facebook ne mutane za su kalli wannan abu. Kun fahimta? So sai ka danna next. Wannan duk fa kalan abun da kake da shi, duk kalan abun da kake da shi za ka yi. Kun fahimta? So nan an ce in confirming, confirm. An ce Shamsuddin Ciroma ko shine Facebook wannan ina. Kun gani, ga Facebook logo automatic. Kun ga har ya nuno min da ke yana kan waya. Sai aka ce confirm your Facebook account. Continue as Shamsuddin Ciroma. Shin ni ne Shamsuddin Ciroma ko ba ni ba? Shine. So in ni ne sai na yi continue. Kun gani? Sai ka ɗan jira shi ya gama loading. Za ka jira shi ya gama loading. Good. Da ya gama loading, ga shi nan a nan. An ce mana estimated mutane, estimated reach, mutanen da za su zo, don iya samun mutum 21.5 zuwa 62,000 mutanen da zan iya samu a rana. A game da wannan ad ɗin kenan. Saboda sun kalli flyer sai suka gaya mun a rana zan iya samun mutum 21.5 da ɗari biyar kenan ko kuma.
Mutum 62,200 shine abin da ake. In ka ji an ce kaza K, ai thousand ne. Ina fata shine estimated reach, mutanen da za su iya zuwa mun. So a rana wani kasuwa ne wanda za ka iya yi ka gayyato mutum 21,000 ko kuma mutum 62,000 idan ba hidima na online ba? Kada ka manta, dukkanin abin da kake sayarwa yau, in garin kwaki kake sayarwa a unguwanku, in ƙarago kike sayarwa a unguwanku, za ki iya tallatawa, ki ɗauki ki zara ki yi flyer. Bayan kin yi flyer, ki tsara shi yayi mugun kyau, yayi abin da ya kamata. Idan yayi kyan nan, ba fa wani abu bane, ƙaruwarki ce. Me yasa na ce ƙaruwarki? Shine idan kika yi wannan flyer, za ki zo ki yi wannan advertisement. In kika yi, a nan ƙasa a nan ɗin za su nuna miki adadin mutanen da daga Facebook za su biyo ki. Sannan a nan a sama, ba tare da ɓata lokaci ba, kun ga an ce mana a kwana nawa? A kwana 10 ana so ka saka ₦2,330. In ka saka ₦2,330, shi ne zai kawo maka adadin waɗannan mutane. So ana sa kuɗi, ba wai ba a saka kuɗi ba, za ka saka kuɗi. So sai nan an ce mene? Age, wasu mutanen ma shekara nawa ne? 'Yan shekara nawa da zuwa shekara nawa ne, kuma 'yan wasu ƙasa ne nake so su zo? So kayan nan za ka tallata wa 'yan Najeriya ne ko kuma za ka tallata wa 'yan outside Nigeria? Idan wa 'yan Najeriya aka tallata, shi kenan. Kuma shekara nawa? Shekara 18 zuwa 65 ko sama da haka, ko kuma a'a, ni ba haka nake so ba. Sai ka taɓa ina so in canza shekara ko? So maybe gashi edit, da kai edit sai ka ce nan an tambaye ka wai maza kake so ko mata, ko kuma duka maza da mata kake so su zo maka. To ni ina son zallan mata ne, tunda kaga na selecting zallan mata. Sai aka ce to 24, tunda yanzu ku ga all, ku ga estimated ɗin nan, ku lura da nan, ku lura da nan, za ku gani, ku lura da shi. Bari in zaɓi male. Kun ga yana 21. Kun ga in zallan maza ne kawai, mutum 22,000 ne za su zo zuwa 65,000. Idan kuma na zaɓi female, kun ga 24,000 mutane ne za su zo mun. In na zaɓi all kuma, kun ga 21. So bari in zaɓi female. So nan shekara nawa, sai ka yi dragging nan wurin. Nan wurin an ce shekara 18 zuwa shekara 65. So ni ba shekara 18, ina son 'yan shekara 24, 'yan shekara 25 zuwa 'yan shekara maybe 45. Su nake so kawai su zo su siya kayana. Da Allah kun fahimta? Kun fahimta? So sai ka danna saving. Kun gani, sai ka danna saving. Gashi na danna save. So da na danna save, kun gani yanzu a nan ga abin da na zaɓa. Ban san ko kun fahimce ni ba. Location, living in Nigeria, 'yan Nigeria nake so, 'yan shekaru 25 zuwa 45. Kuma gender na ina son mata ne. Da Allah kun fahimta? So Skillshare, kun gani nan za ka zaɓi wani irin mutane ne kake so su zo, a Udemy ko kuma affiliate marketing, digital marketing strategy and affiliate network, wa'annan su kake so su zo, ko Weebly, Shamsuddin Chiroma, ko kuma entrepreneur audience. Yawwa, entrepreneur audience, kun gani na selecting ɗinsu. So da na selecting entrepreneur audience, ga mutanen da zai kawo mun. Kun ga zai kawo mun 'yan Najeriya Abuja, zai kawo mun Federal Capital Territory, 'yan Kaduna, kun ga 'yan Katsina, 'yan Niger, Damaturu da sauransu. So in kuma na bar shi a default, kawai bari in bar shi a default, ni su zaɓa mun. Na bar shi a default, kawai su zaɓa mun adadin mutane. Kun ga 'yan Abuja, Bauchi, yawwa, kun ga 'yan Dala Kano, 'yan duka, kun fahimta? So sai in danna save. Kun ga da na danna save, na riga na gama da wannan. Kun ga mutanen Abuja ne za su zo, mutanen Bauchi, mutanen Dala Kano.
Da sauransu. So sai ka danna nan, ga next a ƙasa. Next. Kun ga da na danna next, nan me yake ce mun? Your preferred account, kun gani, is low. Your mene? Your preferred fund are low. Saboda ai sun ce zan saka ₦2,000 da wani abu in za ku tuna. Ga kuma hotona, ga kuma page ina, sannan kuma ga mutanen da za su zo, ad set ina kenan, ad setting. Sannan ga Facebook account ina. Nan ne wurin in za ka saka kuɗi za ka yi add fund, za ka tafi. So ba yanzu zan saka kuɗi ba. Kun gani? Nan sun ce estimated abin da zan ringa ƙona a rana shine ₦1,700 na kwana 10. Kullum zan ƙona 1,700 na kwana 10, wato duka shine 25,000. Zai kawo mun wa'annan adadin mutanen. 25,000 zai kawo mun adadin wa'annan mutanen. Mutum 26,600 zai kawo mun. So ka yi lissafi, in ka samu mutum 26,000 nan, kana tunanin ba za ka iya sayar da kayanka wa mutum 5,000 ba? So ka ƙaddara ma ba kai wannan kuɗin za ka saka ba, maybe baka da 25,000, maybe 5,000 za ka ƙayyade. To bai fi a kawo maka irin mutum ɗari wani biyu ko ɗari kaza, kun fahimce ni? So wannan mutum ɗari kaza ɗin da za a kawo maka ai sun ishe ka. Kun gane? Ok, duk rana za ka ƙona 2,330. Shine na kwana 10 zai kama 25,000. In ka ƙona 25,000 zai zo maka da adadin wa'annan mutanen. So a ƙaddarawa baka da 25,000, ko 5,000 ko 3,000 kake so ka ƙona, shikenan sai ka zo nan, gashi add fund, add fund. In ka taɓa add fund, kun gani? Add payment method, in ka ga dama ka biya ta nan, in ka ga dama ba ma ta nan, ka jira shi zai buɗe da kansa. Kun gani? In ya zo nan, kada ka manta ka zaɓi PayU. Wannan mai PayU ɗin ya zama ne yana gun, kar ka zaɓi nan. Kun ga yana na ƙasa. Sannan a nan za ka zaɓi kuɗin, gashi sun ce 25,000 waye waye. So maybe a ni kawai ₦2,000 zan sa. Sai na danna next. Kun gane? Kawai maybe ₦2,000 zan sa, sai na danna next. Su za su ringa ciran wannan adadin kuɗaɗen, su kuma su ringa kawo maka kwastoman da suke son wannan kayan. Ina fata kun fahimta, shine abin da ake cewa advertisement. So kun ga nan sai ga wannan wurin green ɗin, continue aka ce, sai na taɓa continue. Kun ga da na taɓa continue, nan an ce card number. So ni card number na already kun gan shi ya nuno, ya riga ya yi saving. Kun gani? So ba zan sa ba saboda in na taɓa zai nuna sirrin account ina. Maybe in ce ga card number na, maybe sai in ce Shehu Shamsuddin, Shamsuddin. Nan sai ka zaɓi date inda zai expire kati ɗin. Kun gani? Sai ka yi, kana danna pay ɗin nan, nan gashi, sai ka danna pay. Ina fata kun fahimta. In ka danna pay, kun ga card number ba daidai ba ne, sai ya dawo da ni. To kana danna pay zai ce maka get OTP, sai ka zaɓi OTP. Kana danna, in ka sa OTP, kuɗinka zai yi funding, shi kenan. So ni ba zan saka kuɗi ba saboda ba advertisement yanzu nake so na yi ba. In ka ga dama kuma za ka iya wucewa yanzu. Kana danna create ad, gashin nan create ad, gashi kun gani? Bari mu taɓa shi. Shi kenan. Ka riga ka yi wannan ɗinka, sai sa kuɗi kawai ya rage maka, amma ka yi creating ad ɗinka. Da ka saka kuɗi, kana saka kuɗi, in ka ga dama yanzu a nan kawai za ka saka naira, maybe gwaji kake so ka yi, maybe sai ka ce ₦500. Ko ₦100 ne za ka iya sawa, sai ka ce to bari in gwada da ₦500. Kun gane? Sai ka gwada. In ka saka ₦500, ka bi method ɗin da muka gwada muku. Da ka yi wannan shi kenan, za ka yi advert ɗinka, za ka jira lokaci za su yi approving. Baya fin minti 10, minti 30 za ka ga mutane sun fara shigowa. In mutane suka shigo, sai ka tara su a cikin group ko kuma ka ringa musu bayani ga abin da nake, za su tambaye ka, mutane su zo su tambaye ka a game da shi wannan abin da kake sayarwa, sai ka musu cikakken bayani. Wanda yake da ra'ayi, sai ka ga mutane sun siya. So a bidiyo na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya.